بسم الله الرحمن الرحيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها ذلك تقدير العزيز العليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo masu yawa da tabbatuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya raya mu kuma ya ba mu lafiya kuma ya ƙaddare mu da sake dawa a wannan majalisi a cikin wannan dare na yini na takwas, a yanda shi daren wato na tara ne ga wannan wata mai albarka, wata Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan uku na miladiya ta ɗan Maryam 2023. Yan uwa, in ba ku manta ba dai, muna a cikin Suratul Qamar. A jiya mun kwana akan aya ta 45 ko? A ƙarshen ƙissoshin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu na mutanen Annabi Nuhu da mutanen Hudu da mutanen Salih da mutanen Lot da kuma mutanen Musa, alaihimus salatu wassalam. Mun ji dukkan waɗannan annaba da mun ka ambata da aka aike su zuwa waɗannan mutanen su kira su zuwa ga bautar Allah kaɗai, kuma su bar ababen da suke yi waɗanda Allah ya kafa musu doka cewa su bari. Ba su karɓi wannan kiran ba, kuma har suka yi ɓatanci ga waɗannan annabawa. Daga ƙarshe Allah ya halakar da su a nan duniya. To ƙila wani zai tunanin ƙila sun huta, iyakarta kenan. To za mu ji a inda za mu tashi yanzu, shin iyakarta kenan, bakin abin da an kai nan duniya shi kenan, ko ko akwai saura? Allah rama, bismillah.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Na'am. Bal, bari wannan magana, ga azaba ta duniya ba, ka bar wannan, ai ba ai komai ba, ɗanɗano ne jina rabo. As-sa'atu maw'iduhum. Ai tashin alƙiyama shine ake jira, shine abin da an kai alƙawalin da za su samu azaba cikakkiya. Nan ɗan tattaɓawa na an kai. Abin da an kai musu alƙawali na azaba bisa ga irin aikin da sun kai, to azabarsa ta hi ƙarhin wannan da an kai musu nan. La hawla wala quwwata illa billah. Wa inna ma huwa mutaqaddima min muqaddimatihi. Wannan ai dan tabawa ne, budawa na an kai, shimfiɗa ce daga cikin shimfiɗoɗin da ya kamata su samu. Wasa'atu adha ko? Ai ita azaba ta alƙiyama a azamu fiddar wa afza, ai ta zarta da yawa ga wurin girma, a wurin cutarwa da kuma munanawa. Akwai muni ga wannan azaba sama da wannan ta duniya. Wa amar, kuma ta hi ɗaci, ai ashaddu marara min azabin duniya, ai ta hi ɗaci, ta hi ciyo, ta hi raɗaɗi, ta hi zogi sama da azabar da sun ka cimmawa ta duniya. To haka al'amari yake. Duk sadda bawa wato da ya nuta a gulbin saba ma Allah, komi shi ka yi, kuma aka taimai wa'azi ana kira wane bari, wane bari, ba wai sai al'umma ba irin da bayani gaba, a ko mutum guda ne ana kira ne, wane abu kaza da ake yi kaza nan bai dace ba. Dada an zo an same shi karan kai ne shi kadai, koko wa'azi ne irin wannan da za a zo a yi bayani, ana faɗin ayyuka kaza babu kyau, zina ba kyau, caca ba kyau, shan giya ba kyau, duka haramun ne Allah ya haramta. A sata ba kyau, kashin kai ba kyau, duk waɗannan haramun ne a musulunci. Cin dukiyar mutane ba bisa ga haƙƙinsu ba haramun ne, algussu haramun ne, abubuwa dai ana ta faɗi dai ana karanta haramun ne. Mutum na ji ya san aikinsa kenan kuma ya doge ya ƙi bari, har mutuwa ta same shi a haka.
To a nan duniya za a ga wanda ƙarshe ne zai ƙare, sannan kuma babbar tana jira ne, illa masha Allah. Saboda haka wa'azi da ake ana yi ne don a waiwayar da hankulan mutane zuwa ga sanin cewa suna da wani abin bauta wanda ya halicce su, ya kuma tsara musu zaman wannan rayuwa ta duniya, yadda za su zauna su ji daɗinta kuma su ji daɗi bayanta. Don wannan wato gida ne na zama na wucin gadi. Duniya zama ne temporary, ɗan zaman wucin gadi ne, amma akwai babban gida inda in an tahi ba a dawowa abadal abidin. To duk abin da mutum zai yi, tunanin makoma ta a wannan gidan. To Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Sami gaba.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Na'am, lallai su mujirman mutane masu saba ma Allah, masu saɓon Allah da babba da ƙarami babu wanda sun ka bari, su yi shirka, su yi kahirci, su sha giya, su yi lewaɗi, su ci dukiyar mutane ba bisa ga haƙƙi ba, su sha jinin mutane, ba abin da ba su yi, duk sun tattara sun game. To wayannan mutane fi dalalin wasu, suna a cikin wata irin bata, wasu'ur, da kuma a cikin wauta da rashin fahimta, a cikin azaba mai tsanani, mai tsananin zahi da ƙuna. Kuma hankali bai ishe su ba, in kaga dama ka ce musu mahaukata ne. Don babu hauka da ta yi bawan Allah, Allah shi halitto ka, shi sauko ka a duniya, tun baka kowa haka zanwa da kake, sannan a ce ma Allah nan ga abin da yake so kuma ga abin da baya so, ka ce atafau, ba wanda ya isa ya gurɓata ma jin daɗin kai. Wani jin daɗi haka yi? Ai jin daɗi iyaka te nan ma in an same shi baki ne duniya iyaka te. Da rashin lahiya ma ya kama mutum shikenan sai shi fara cewa to Allah ya ne a kai shi asibiti. Kaga asibiti ɗaya za a kai shi, ai asibiti ba su da ba rayuwa gare su ba. Asibiti ba su da waraka, magani ne a gare su wanda sai Allah ya ga dama ya yake. Amma magana ta haƙiƙa, Allah huwa shafi. Shi magani kawai sabab ne min al-asbab, amma Allah shi yake warkarwa. Magani ko dalili ɗaya ne. Ka iya shan maganin duk da aka sha, wanda mutane da yawa suna sha suna warke, amma kai ta sha, kai ta sha, kai ta sha, haka gaji kuma baka warke ba. Saboda waraka Allah bai tashi sa ta ba a cikin wannan maganin. To wanda ɗai rashin lahiya ɗan gajeriya ya sashi hirgita shi ruɗar da shi, aka cewa Allah ya ce ka ai kaza, Allah ya ce ai kaza, shi ƙi bari wanda an ka ce a bari, amma shi na ne kuma ya doge ga rashin yin wanda kuma an ka ce a yi, ba shi abin da an ka ce a yi kuma bai bari abin da an ka ce a bari, kuma shi nan shi na ta kitawa ta yau da ya ga dama. Ana magana yana ganin kamar gatana aka yi, kamar shakuloton ɓangaro ne aka yi, kamar zaɓi haɗi na aka yi. To ba haka ba ne. In dai da'awa ta kai kunnen mutum, to an gama da shi. Rana za ta zo wanda sai an tambaye shi ba kai da ka bari har abubuwa sun ka lalace a haka, har ka kai a nan inda kake, shin halan baka taba jin wa'azi ba ne? Halan masu wa'azi ba su zo ma, shi da kai ne ga zabura ya ce a sun taho, lalle gaskiya da gaskiya sun zo, amma dai ba mu ɗauki abin da suka waɗin nan ba da gaske ne, sai muka shashantar da al'amari. Son rai da shaidan sun yi katutu a zukatansu. Allah ya kare mu da gare su. Saboda haka in jiki ya in kunne sun jiya, jiki ya tsira. Allah ya taimake mu. Sai
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Na'am, Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ranan za a ja su finnari a cikin wuta, ala wujuhihim, bisa ga huskokinsu, ana jan su suna kife, ana jan su a wuta. Suna nan a cikin haka, cikin wannan ukubar. Yuqalu lahum, sai a ce musu, zuqu massa saqar, kai ku ɗanɗani wato azaban zahin mai tsanani na wannan azaba ta wuta da kuke ciki, ku ɗanɗana. Wato kullum an ka ce wato ba a da kai ga abin ba kenan, ɗanɗano ne. Kaga wannan akwai razanar suwa, akwai razanar suwa ga mutum. Ana mai abin da ya tabbatar da bai taɓa samun kanshi a ciki ba, sannan sai a ce mai ai wannan ɗanɗano ne, ɗanɗano ne. To haka za a gaya musu, a ƙwanƙwashi zukatansu, a ba su zahi. Tunda nan duniya an yi ta musu hannunka mai sanda sun ka ƙi ganewa, an ta musu hannunka mai sanda, ku bari, ku dawo bisa hanya. Suna ganin kamar za a hana musu jin daɗi ne. To ga inda daɗin ya ƙare, ga daɗin inda ya kai su. To Allah ka gafarta muna. Sai mi gaba.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Na'am, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Lalle mu, in ji Allah, kowane irin abu Allah ya ce khalaqnahu biqadar, mun halicce shi bisa ga ƙaddara abin da mun ka so mu ƙaddara mashi na yadda zai rayu, yadda zai zamo, abin da zai samu da abin da zai same shi, da komai zai zama. Kuma mun ware masa iyakar kwanukan da muke son shi a duniya, duk mun kaddara komi a kan shi. An yi ta ƙare tun kahin ma ya zo. Wannan maƙadirul umur, dukkan ababe da an ka kaddara masa tuni suna a cikin littafi, shi aka jira ya zo. To ya zo. Saboda haka waɗannan abubuwa da an kaddara masa ba guda wanda zai kuskure shi, bai kuskure shi, shi bai kuskure shi, ba wanda zai kuskure. Duk abin da ya gani, abin da dama an kaddara masa kenan. Kuma duk kwanakin da an ka ce zai yi a wannan rayuwa ba zai taɓa ƙetare ko awa guda ba. Da ajalin ya zo babu magana ta ya za a yi, ko akwai lahiya ko babu lahiya, ko ana bauta ma Allah ko ba a bauta ma Allah, ko ana gida ko ana daji, ko ana ofis ko ana cikin mota, ko ana ruwa ko ana tudu, ko ana sama ko ana ƙasa, duk inda ake da lokacin yayi kawai a nan za a yi ta ta ƙare. Saboda abin da an kaddara masa na rayuwa ya canye shi gaba ɗaya. Duk da inda zai tahi, duk yawon da zai yi, in baki inda zai yawo duk in sun kare sai a zauna sai a gida. Kuma da nan da an ka zauna sai bai koma zuwa ko ina. Sai ajali, sai ka ji an ce mutum ya shekara kusan 10 bai zuwa ko ina, ya shekara 5 bai zuwa ko ina, ya shekara yana jinya, wani lokaci ma sai a mance da shi saboda ba a gani ne, kuma shi na nan da rayuwar. Saboda duk inda an ka zana shi tahiya gama tahiyar. Duk wani kalar abinci da zai ci an kai inda duk ya canya waɗannan, don haka shi ko kawo mai su an kai bai ci, bai iya ci. Sai ai ta mamaki ga kayan daɗi an gewaye da shi amma kuma bai iya ci. Ga abubuwa ga sunan amma kuma bai iya cin su. Saboda dukkaninsu an ƙaddara bakin abin da zai iya yi ya gama. Jiran lokaci kawai shike. Ya Allah ka gafarta mana. Saboda haka ya ku bayan Allah, wato lalle ne wato mu shiga taitayen mu, mu kiyaye Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Abin da ya ce mu yi, mu yi iyakar gwargwadon ikon mu, wanda an ka ce mu bari, to mu yi hankuri mu bar su.
Wannan ita ɗan ce mahita a rayuwar duniya. Ai dalilin da yasa duk aka tsoron mutuwa, don mutum bai san me zai zo ya isko ba, ai shine. Amma inda mutum ya san a tabbas abin da zai isko, ai ba zai guji mutuwa ba, bai tsoronta. Sai mi gaba.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Na'am. Wama amruna illa wahidatun ko kalamhim bil basar. Ai al'amarinmu na ayi ko a bari, ya zama ko kada ya zama, kowane al'amari namu da mun ka nuhi mu yi, ba wani abu da a tsakaninmu da shi illa wahida. Kalma ce guda tak, ita ce kun, zama, fakana, sai ya kasance, zamo, sai ya zamo, ka ɓace, sai ya ɓace, ba a koma gani ne. Kalamhin bilbasar, kamar ƙyabtawa gira ne. Ƙyabtawa, ka rumce ido ka buɗe, irin wanga al'adi kana ƙyabtawa, to kaman ƙyabtawa ne. Saboda haka da ƙiyama, waɗanda ke ganin ai an daɗe ana cewa za a mutu, za a yi kaza, za a yi tashin ƙiyama, za a yi hisabi, wanda duk kowa aikin da ya yi za a aza mai, a auna mai aiki ne, in ya samu kyaukyawan aiki ya rinjaye mugun aikinsa, ya tsira, wanda kuma aka samu mugun aikinsa shi ya rinjaye aikinsa na ƙwarai, shi kuma ya rukusa, ya halaka, ya yi hasara. Sai suna ganin kamar duk labari na aka yi. Ba labari ba ne. Eh, ba labari ba ne, magana ce ta gaskiya ake faɗi. Da lokaci ya yi kawai sai ka ji ta kwaram. Allah ka gafarta mana. Sai
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Na'am, waɗanda suke ganin sun ƙosa, ana musu, ana kiransu zuwa ga bauta Allah shi kaɗai, su bar duk wani yaye-yaye su dawo ga Allah. Suna ganin a ai su sun isa. Ya ƴan ƙananan yara, ya waɗannan mun san tushensu, mun san uwayensu maza da mata. Kawai yanzu lokaci guda kawai zan su miƙe ke su ce muna ai duk abin da muka yi wai bai da kyau, wai su nasu adda kyawu. Daga yana cewa ai zamani, a yawan ga zamani, kai dai kai ta kanka. Saboda haka shi babu ruwa ne. Kasa a cikin addini akwai yan ba ruwanmu, kan ɗan ba ruwanmu ya shiga uku. Eh, man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhu. Duk wanda bai sha mai kai bi al'amarin musulmi, shi komi babu ruwa ne. To haka ku Allah ma babu ruwa ne da shi. Musulmi ma, waɗanda an musulmi su ma babu ruwansu da shi, tunda bai da wani amfani. Suna ganin kamar ba wai su sun buwaya. Duk tarihin ga da an ka basuwa, an ba da tarihin mutanen Nuhu da tsawon zaman da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi a cikin mutanensa, yana kiransu dare da rana, yana kiransu a sirce da bayyane. Suka zo suka yi wa Allah abin da sun kai mai, Allah ya halakar da su. Adawa suka biyo, Samudawa suka biyo, haka har kawo kan mutanen Lot, har aka kawo kan wato Fir'auna da shi da jama'arsa. Yadda Annabi Musa ya yi ɗauki ba daɗi da Fir'auna da jama'arsa. A cikin Alƙur'ani babu ƙissa da ta yi yawa, da labarin da ya yi yawa, da irin kangara da matsaloli da an ka ci karo da su ga wani shugaba da jama'a ta yi kamar Fir'auna. Kai, Fir'auna ya kai kahiri. Shi ya zabura ya ce, "Ana rabbukumul a'la."
Kai Annabi Musa, ka sha muna kai da cewa Allah dai shi ne kaza kaza, kai mun yarda, amma dai ni abbabba. La haula wala quwwata, shi babban Allah. Wa saboda an matsa mai cewa Allah ga dai guda ne, to ya ga dai bashi ya kakkaɓa wannan lalura, to sai ya yarda, amma dai shi abbabba. Duk kahirin da annan akwai wanda ya taɓa cewa shi ne babban Allah? Duk kahirin da ke rayuwa a duniya yau, akwai wanda ya ce shi babban Allah? To Fir'auna an yi shi, amma ina Fir'auna shi yau? Allah ya kashe shi a ruwa, can an ka notar da shi sai da ya zan babu. Kuma Allah ya ce, ka ganka, zan ƙyale wannan jikin naka sai duniya ta ƙare don ka zamo wa'azi da aya ga ire-irenka. Har yanzu an ce shi a nan gidan tarihi a can Misira. To banda Allah wa isa, shekara dubu nawa ga mutum kawai Allah ya ƙyale shi, shina nan a zo a gan shi. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Saboda haka duk wanda yake gani cewa a'a ya fi ƙarin Allah, to shedan da son rai ne ke ruɗi ne. Shine Allah ke faɗa musu, wala qad ahlakna ashya'akum, haƙiƙa mun halakar da kwatankwacin ku a wurin ƙin Allah da kafirci da mushrikanci. Mun halaka su, kuma babu labarin su, ma'ana babu maganar su taso, sai dai kun isko su. Fa hal min muddakir, shin ko akwai wanda zai wa'aztu wannan kissoshi da an ka bashi da waɗannan labarukan da an ka bashi, ko akwai wanda za su zama masa wa'azi don ya gyara? Saboda babu shakka in yayi bi hanyar da sun ka bi, yadda an kai musu haka za a yi mai. Fa yakhafu al-uquba wa an yahilla bihi ma halla bil umam as-sabiqa, saboda ya kauce kada abin da ya samu waɗancan na musiba da uquba shi ma ya zo ya same shi. Akwai ma'ana ku yi tuntuni kuma ku wa'aztu, uskuru wa ta'izu bima sami'tum. Ku yi tuntuni kuma ku wa'aztu da abin da kun kaji na labarurukan wa'yancan al'ummomi da sun gabata. Don Bahaushe ya ce wai gani ga wani ya isa tsoron Allah. Ba wai sai ta kawo kanka ba, ka ga ɗaya abin da ya faru ga wani, to ya kamata ka shiga taitayin ka kai ko. Ya an ka me faru? Shine ga hecen jiya, amma yau ga abin da ya faru gare. Kai wannan ya kamata shi ishe ka wa'azi, ba wai sai an ce ma komai ba. To Allah shi muna gafara. Sai mi?
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Na'am. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Dukkan abin da sun ka aikata waɗancan al'ummomi, duk abin da sun ka yi da ayyukansu da maganganunsu da komi da sun ka yi, fi zubur, suna a cikin littafai, an rubuta, an aje, an aje su aka jira. Ko dai suna cikin littafai ko kuma suna cikin littafan hafaza, wato su ne mala'ikun nan da Allah ya wakilta ga kowane ɗan adam, suna tare da shi dare ne da rana ce. Duk abin da ya yi, duk hurcin da ya yi, in ya yi na ƙwarai, akwai wanda an nan rubutu shi kai shi a taro. Yanzu abin nan da muka yi, suna nan suna rubutu. Kuma ranar alkiyama a cikin littafan da za a ba kowa sai mun gane, sai mun ga wanga daren, daren 9 ga Ramadan, a lokacin da azumi yake 8, za mu ga wannan daren. It's recorded. Don haka ba harkar wasa ta ba. Komi da ɗan babba da ɗan ƙaramin abu na aiki ko magana, ya ƙaramin magana, dukkaninsu suna nan an rubuce su a cikin littafai.
Zami.
وكل صغير وكبير مستطر.
Na'am, wa kullu sagirin, ko dukkanin ƙaramin abu, wa kabirin, da babba, mustatar, wato an rubuta shi, an rubuta. Da mai daraja da wanda bai da daraja, da mai kima da mara kima, da na ƙwarai da mugu, da babba da ƙarami, dukkaninsu an rubuce su. Ina suke rubuce? Masturun fil lauhil mahfuz. An rubuta su duka a cikin lauhil mahfuz. Babu yadda za a yi, babu inda mutum zai yi shi ɓoye ma Allah, ba shi da wannan wuri. Tun kafin shi taho kayan ga suna nan rubuce, kuma zai zo sai ya tabbatar da su kamar yadda suka rubuce, haka zai aikata su, ko shekara nawa a duniya. Kuma ba za a shaye su, suna nan rubuce. Kuma za a ba shi littafi ne na aiki da ya yi, kuma zai karanta abi ne. Waɗansu za a ba su a hannun dama, waɗansu za a ba su a hannun hagu. Allah shi kiyashe mu. Wanda an ka ba su a hannun dama, wato sun yi sa'a. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Duk wanda an ka bashi littafinsa a hannunsa na dama, to zai samu hisabi mai sauƙi. Zai samu hisabi mai sauƙi. Za a ɗauko a ce ga kaza, ya mi Allah bayan ka game da shi, na yi haka shike, ko mi an ka ɗauko haka shike. Sai Allah ya ce to duk an gafarta ma, duk an gafarta ma, babu dogon, babu maci, kuma an gafarta. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, kai muna hisabi mai sauƙi. Waɗansu za a ba su littafansu a hannun hagu, wal iyazu billah, kuma za su buɗe littafin su ta karatu, su yi ta karatu, su yi ta karatu, su yi ta karatu, su yi ta yi. Kai, abin sai an gani sai a ruhe, sai a ruhe, don bai karantuwa. Sai ya ruhe, sai ya kama littafin sai ya ɓoye. A wane yaya baka wada samun naka littafin? Ya ce ban wada san, ban san halin da ake ciki ba. Kuma ya sani, ya gani, karantuwa ne bai ta'asar ta yi oba haddin da shi bai iya karanta ta. Sai ce walam uta kitabiya, ai ni ban wada tukuna, ban wada samun littafi na ba. Walam adri ma hisabiya, kuma ban wada tantancewa da inda yadda hisabin nawa yake ba. Kuma duk ya gansu, ya gansu, ya ga abin da a ciki. Shi nan shi ta kuka a zuci. Duk waɗanda shi ganin sun takura mai a duniya, ana wani bari kaza, zai duk zai gane su, ga sunan zai gane su, zai gansu. To ga ranar waɗanda wadda aka ta ciya ka gyara kahin ita, to ga ta. Shin dodon bango ne ko ko wani shiri ne ko ko ya take yanzu? Shi da ka ne zai tabbatar. Saboda haka a yanzu ake gyara. Wai ba wace ce kayan shiga ruwa daga tudu aka gyara su. A fara tun daga nan duniya za a gyara, saboda in an tahi lahira babu maganan gyaran, babu shi. Saboda haka gyara tun yanzu. Kai ka san abin da a tsakaninka da Allah, ka sani, to gyara shi. Kuma ka san abin da a tsakaninka da kingin mutane, shi ma ka gyara. Idan ka yin haka da kyau da kyau, Allah zai kama ma. To Allah ya kama mana, Allah ya iya mana. Saboda haka wato kowane irin, kowane ƙaramin abu da babba, wato rubutacce ne a cikin allo, wato allon Lahul Mahfuz.
Allah ya rubuta komai na rayuwar kowa da komai. Sai mi kuma gaba?
إن المتقين في جنات ونهر.
Na'am. Al'ada Alƙur'ani kenan, in ya ciza, ya ciza, ya ciza, sai kuma ya busa. Yanzu gashi an gama tun da kusan inda an ga faro, wato duk 'yan ta'adda ne masu wa Allah ta'addanci da kafirci da mushrikanci da sabo, duk sun gaggame suna ta yi. Allah ya faɗa mana da ya da su, kuma ya faɗi azabar da za su cimma. To yanzu waɗancan kenan. To su ko waɗanda sun ka riƙe Allah fa, waɗanda suke bin umarnin Allah iya gwargwadon iyawarsu, suna kuma nesantar abin da Allah ya ce su nesanta. Su ko fa shine Allah yake ba mu labari, ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Lalle almuttaqun su ne waɗanda suna biye umarnin Allah kuma suna guje ma abin da Allah ya ce su guje ma. Fi jannatin, su kan suna cikin aljannoni, suna cikin aljanna wadda komai da komai akwai a ciki, komai akwai ciki. Ma la ainu ra'at, abin da idaniya bata taba gani ba akwai shi ciki. Wala uznu sami'at, abin da kuma kunne bata taba jin labarinsa ba na tanadi da Allah ya tanada wa 'yan aljanna bata taba ji ba. Wala khatara ala qalbi basharin, kuma bata taɓa ɗarsuwa ga zuciyar wani ɗan adam ba, wani mutum shi ɗarsa, shi ƙiyasta, shi ɗan yi ɗan gewaya da hankali ne, shi kwatanta daɗi irin kaza iri kaza, kuma bai taɓa ɗarsuwa ba. To akwai wannan abin a can. Duk abin da ka gani wato misali ne. To suna can Allah ya ajiye su wa masu tsoron Allah. Wa nahar, da kuma ainihin wato ƙoramu waɗanda yake masu ɓuɓɓuga. Ƙoramun nan a suratu Muhammad Allah ya ba mu labarinsu. Kana iya tuna su, Allah ma?
في مثل الجنة التي وعد المتقون.
Na'am.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار
Na'am.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Na'am.
وأنهار من عسل مصفى.
Na'am.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم.
Na'am.
كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما.
Na'am.
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Na'am, ya isa. Kwatankwacin aljannar da Allah ya alƙawanta masu jin tsoronsa. Misalinta a ciki akwai wasu irin ruwa na musamman. Ruwa ne, ba irin waɗanga ruwa da kake gani ba. Ruwa ne ba su canzawa saboda tsawon zama. Yanzu ka ɗebi ruwa ka aje su sun ka daɗe, sai ga sun aihi wani abu, wai wata ‘yan lamnin lamnin mai kama da tsawa da aka ce magamsa kuka, ji malaman fiƙihu. Za ka ga Za a ga dai wani abu na tasowa a cikinsu saboda tsawon zama. Ko waɗanda a aje a wuri da suke aje, in ka zo za ka gansu a haka nan. To su waɗannan ruwa ba su da wannan samsam, tsarkakakku ne daga dukkan wani abu. A sannan ga wata ƙorama cikin ƙoramun nan, ga ƙorama ta nono, ba irin nonon duniya ba, wanda in ka aje shi yanzu, in ka tatso shi zuwa gobe ya zama wani iri, ya yi yami, ya yi kakkame, ya yi wasu saba-saba haka, ya yi sare-sare haka. Canza na in baka sha shi ba, to yanzu shikenan sai a tosuwa. Ga nono, ba irin nonon duniya ba, wanda aka tatsowa da wani ɗan gasussuka da wani ɗan jini-jini da ɗan wane ne, sai an zo an yi aiki kafin a ɗan iya ɗauka waɗansu ‘yan kwanuka. To ba iri ne ba ne, ba irin na duniya ba ne. Sannan ga wata ƙorama, wato ta zuma ko? Min khamrin lazzatin lisharibina, ta giya mai daɗi ga masu sha. Allah ya sa muna cikin masu shanta. Wato ai baka san haɗarin da a ciki ba, ɗan giya an sha da shi. Ɗan giyar duniya, wanda ga shan giyar duniya, shi tatil, gashi nan da ka gan shi cikin ƙasƙanci, ya ƙasƙanta. Gashi da idanu ne sun birja yake, sun yi jawur. Leɓo ne na ƙasa ya yi ƙasa, na sama ya balja ne. Shina tahiya, shina zigzag bisa titi, in ya kai dungu shi kai mari. Ga ciwon kai na bala'i da take haifarwa da kingin rashin lahiyoyi, ta sa tari, ta sa ciwon ƙoda, ta sa ciwon anta, giya. Amma ya ƙuƙe, ya nace, ita ya kasha. Yanzu azumin ga da aka wani yanzu haka shi a can gidan giya zambe. Kwalabe ɗaya aka kawo mai shina tasowa. Hauɗan sababi. Allah ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da mu. A ga giya irin ta lahira, mai daɗi a wurin sha, ba ta maƙara, da salon alum. Sannan ƙorama ta huɗu ita ce min asalin musaffa. Ƙorama ce ta zuma, tataccen zuma, ba irin kuma wanga zuma ta duniya ba. Ba irin zumar duniya ba, wanda sai an zo an yi matsa, ana matsa da wani ɗan guntun, ya guntuwar saƙa nan, da wata ƴar guntuwar ƙasa, da wani ɗan ɓungun icce, duk da an hakarkaro tare, ba irin ta ba. Musaffa, tatacciya ce, ta kai gaya ga ainihin tsafta. Duka waɗanga ƙoramu suna nan, su ne bayan cikin aljanna kuma ga waɗannan ƙoramu, duk inda ya ga dama sai ya je sha abi dai. Kowace ya kaso kuma ba sai ma ya zo ba. Kai, aljanna fa, wato ba ƙaramin gida ba ne. Saboda haka ba ƙaramin aiki mutum zai yi ba, zai yi aiki jawur. Sai ka yi sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya. Allah ya baka dukiya, sai ka fitar da zakka kamar yadda Allah ya ce, Annabi ya yi bayani. An baka dukiya, sai ka je ka sauke farali a ƙasa mai tsarki. Sai ka kyautata ma'amalarka, kasuwancinka sai ya yi kyawu. Ka yi hankuri da kauce da barin dukkan wata yama-yama ta riba, ta menene, ta algusu, ta almundahana, ta wane ne, duk sai ka yi hankuri da su. Ka yi aljanna, wato sai ka jajirce, sai ka yi aiki. Kawai imani da kace ka yi imani ɗaya bai isa. Ai da Allah ya ce innal ladzina amanu, sai ce me? Wa amilu salihati. Lalle waɗanda sun kai imani kuma wa amilu salihati, sai sun yi aiki kuma na ƙwarai. Amalu salih shine aikin da Allah ya ce, Annabi ya ce, Ya yi bayani yadda za a yi shi, kuma ka yi shi don neman yarda Allah bisa sunna annabi, shine amalul salih. Abinda ba shi ba, to amalul qabih ne. Allah ba zai kalli wannan aiki ba. Saboda haka, wato aljanna sai an yi aiki. Za a shiga da waɗannan ƙoramu, Allah ya albarkace su da duk abin da ake so. Sannan Allah ya ce akwai mai ci gaba.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم.
Yayi. Sannan ga 'ya'yan itace na marmari kowace kala, kowace kala. A nan duniya baka taɓa ganin irin wannan kalolin ba. Iyakakka mangoro kaka gani. To mangoron na nan duniya na can aljanna ba iri ne ba ne. Ba iri ne ba ne. Nan akwai sanda baka gani ne, saboda kolin kolin ya yi ɗaya wanda an ka fara samu zai yi ɗaya biyu a shekara tak, bai ɗaya uku a shekara. Sannan ka dubi shekarar kwana nawa a cikinta, kwana 360 su aga shekara. To all round da zaya a ce kana samun ɗan icce guda, to babu ɗan iccen nan. Mahiyancinsu ‘ya'ya guda suke, in sun yi guda shi kenan. Kenan za a canye shi. Lokacin da haka so ne sai ka rasa shi. Kaga an samu matsala kenan. Za a yi kwanaki kana son a rake, sai a ga a rake ko ƙasa ko bisa, ko kyauta an ka baka ita baka so, saboda ta hita hayyacinta, ta tashi aiki, ta zama expired, ta tashi aiki. Amma su na aljanna ko yaushe akwai su, ko yaushe. Allah ya sanya mu aljanna bi rahmatihi. Allah ka sanya mu aljanna bi rahmatika ya arhamur rahimin ya rabbal alamin. A sai mi gaba.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Na'am, fi maq'adi sidiqin, a cikin wani majalisi na gaskiya. Haka za su zauna a cikin aljanna, a cikin wani majalisi na haƙiƙa na gaskiya. La lagwun fihi, babu yasassun maganganu da ayyuka a ciki ne, wala ta'thim, kuma babu duk abin da za ka yi ciki, babu maganar wasa da zai kan kasabo maka ainihin wato saba ma Allah, babu. Wa huwa aljanna, shine wannan majalisin ita ce aljanna. Inda malikin, tana nan a gun wanda yake mai cikakken iko. Malikin ala wazni fa'ilin, waɗanga min alfazil wato mubalaga ne. Malik wato mai cikakken mulki, mulki ne babu na kaso tare da shi, ba irin mulkin duniya ba ne. A ce wanda ga mulki shugaban ƙasa ya te hutu kayya. A kulla yawmin huwa fi sha'anin, shi wannan mai mulkin kullun cikin aiki shike, bai da dare bai da rana, saboda yana cikin aiki. Wani shina can an ba shi abin da ya kaso, an ba shi abin da ya kaso samu yayi, wani a lokacin ya rasa, wani a san an aihe shi a wannan lokaci, wani kuma a lokacin ya bar duniya. Komai babu lokacin da Allah baya aiki. A sanadiyar aikin da yake ciki ne a koyaushe, shi yasa haka ganin abubuwan da suke faruwa suna ta faruwa. Ba wanda bai san ya faru ba, kuma ba wanda zai faru ya san bai sani ba. Duk wanda ya faru ya san ya faru, don bai faru sai da ya ga dama. Saboda haka wato shine iko cikakke, kuma mai shi da kanshi tun lungu da saƙo, ko a sama ko a ƙasa, ko a tudu ko a ruwa, duk inda halitta ta shike ya san inda take, kuma ya san abin halin da take ciki. Yanzu shugaban kowace ƙasa a duniya dole shi na da wasu 'yan leƙon asiri, ba dole ba sai an leƙo mai.
Kuma wani lokaci an ka leko an ka faɗa mai, shi ma kai ne sai ya koma laɓewa. Sai ya koma laɓewa, sai an koma leƙo ne shi ko, saboda abin da an ka gano mai an ka faɗa mai ya yi ƙarfi ne. To amma Allah shi wato a muqtadir, wato mai ikon, wato shina da execution wanda yake mai zarcewa, ta Allah ita ke zarcewa. Ikonsa da iyawarsa ta kai ita ka zarcewa. Duk hukuncin da kowa ya hukunta, to na Allah shi zai zarce. Amma na kowa na iya tsayawa, sai dai in yayi muwafaka nashi tsarin ya shigo cikin na Allah, to sai ya ganai, sai ta murna. To dama tsarin Allah ne. Allah mai cikakken iko ne, mai cikakken mulki, kuma mai cikakken iyawa. Babu abin da ke buwayar Allah, babu shi. To kuma wannan shine ƙarshen a ita wannan sura ta 54 a tsarin surorin da ke a cikin Ƙur'ani in an faro daga sama. To Allah ya nuna mana ƙarshen wannan. Fatan mu abin da mun ka faɗi daidai a cikinta har kawo zuwa tun farkon da har ƙarshenta, to wannan tsari ne na Allah, haka ya so. Muna fata ya muna katariya da dacewa, ya arzuta mu da kiyaye abubuwan da mun ka ji a cikinta, kuma Allah ya sa su zama wa'azi da za mu wa'aztu da shi a cikinta. Abinda mun ka faɗi a kuskure a wannan da gare mu ne, muna fatan Allah ta'ala shi yi muna gafara na wannan kurakuran da mun ka yi, kuma ya ɗebe shi a cikin zukatanku. A yanzu akwai?
Minti 9.
A to, akwai kingin mintoci kuma ga farkon sura. Wahala muka yi ko? To jama'a, ana neman mu yi haƙuri da kin yi waɗannan mintota, sai mu bari gobe in Allah mai kowa da komi ya raya mu, ya ba mu ikon sake haɗuwa a wannan wuri, sai mu fara a farko.